Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji dalilan jam'iyyar NNPP na raba gari da seneta da 'yan majalisa biyar a jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Daga hawan NNPP mulki a jihar Kano a shekarar 2023, an samu baraka da rashin fahimta tsakanin manya da ma ƙananan 'yan jam'iyya, waɗanda aka ringa dakatar da su kafin wasu su bar Kwankwasiyya. Daga cikin manyan 'yan siyasa da suka shafa akwai Senata Abdulrahman Kawu Samaila da kuma Honorable Kabiru Alhassan Rurum. Sauran sun haɗa da Honorable Abdulmumini Jibrin Kofa da kuma Honorable Abdullahi Sani Rogo da kuma Honorable Aliyu Sani Madakin Gini. Rikicin da ya janyo suka fice daga NNPP bayan jam'iyyar ƙarƙashin Hashim Dungurawa ya dakatar da su ya samo asali ne daga zargin yin wa jam'iyyar zagon ƙasa. Jaridar Leadership ta wallafa cewa a farkon shekarar 2025 NNPP ta dakatar da Sanata Kawu Samaila daga jam'iyyar a Kano, inda ta ce akwai alamun rashin biyayya ga jam'iyyar da kuma haɗa kai da 'yan adawa. Bayan rikicin ya yi kamari, Samaila ya sanar da barin jam'iyyar NNPP gaba ɗaya, kuma daga bisani ya sanar da cewa ya koma jam'iyya mai mulki. A cewarsa, ya ɗauki matakin ne bayan ya yi shawarwari da 'yan mazaɓarsa da sauran masu ruwa da tsaki. Jaridan Vanguard ta rawaito cewa Honorable Kabiru Alhassan Rurum, tsohon kakakin majalisar dokokin Kano kuma ɗan majalisa mai wakiltar Rano Kibiya Bunkure, shi ma ya shiga jerin waɗanda aka dakatar a watan Fabrairu na 2025. Shugaban jam'iyyar na NNPP na jihar Kano ya bayyana shi a matsayin wadda yake cin amanar jam'iyyar, amma Rurum ya yi watsi da wannan hukuncin. A wata hira da ya yi, ya bayyana cewa dakatar ba ta da tushe balle makama, yana mai cewa shi yana da wani sagin jam'iyyar NNPP na daban, ba na ɓangaren Kwankwasiya ba. Abdullahi Sani Rogo, wani fitaccen ɗan majalisa daga Kano, ya shiga jerin waɗanda aka dakatar daga NNPP a rikicin Fabrairu na 2025. Shugabannin jam'iyyar na jihar sun ce wannan dakatarwar na da alaka da zargin rashin biyayya da kuma yin ayyuka da suka saba wa jam'iyyar NNPP. Shugaban NNPP na Kano, Dr. Hashim Dungurawa, ya yi gargaɗin cewa duk wanda aka samu da aikata ayyuka da ke cutar da jam'iyyar zai fuskanci hukunci. Aliyu Sani Madakin Gini, wakilin mazaɓar Dala, shi kuwa ya sanar da barin Kwankwasiya, inda ya ce akwai matsala a ƙarƙashin jagorancin Rabi'u Musa Kwankwaso. Madakin Gini ya ce salon jagoranci da rashin daidaito ra'ayi ya tilasta masa wannan mataki. Ya bayyana cewa yana nan daram a jam'iyyar NNPP duk da cewa ya ce yana sagin Mas'ud Doguwa, amma ya raba gari da Kwankwasiya. Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa shine na baya-bayan nan da jam'iyyar NNPP ta kora a Kano, kuma lamarin ya ɗauki hankali sosai. Shugaban jam'iyyar NNPP ya sanar da korarsa daga jam'iyyar bisa zargin rashin biyayya ga jam'iyyar da kin biyan kuɗin jam'iyyar. Sannan jam'iyyar NNPP ta ce ta fusata bayan da Ƙofa ya yi barazanan zai fice daga cikin jam'iyyar, kuma yana da damar haka. Bayan an sanar da koransa, Honorable Ƙofa ya bayyana mamaki kan matakin, yana mai cewa ai masa rashin adalci. Shi ma daga baya ya sanar da cewa ya fice daga NNPP, kuma har lokacin haɗa wannan rahoto bai sanar da inda zai koma ba. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.